الله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku mai taken suna Fiyayyen Halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo muku. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi, musamman mabiya makarantar iyalan gidan Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, murna da farin ciki da waɗannan ranaku masu albarka na haihuwar Saida Ma'asuma 'yar Imam Musa Kazim alaihi salam da ɗan uwanta Imam Ali ibn Musa Rida alaihi alafi tahiyyatu wassalam. Muna taya ku murna da waɗannan ranaku masu albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara tsira da aminci ga waɗannan tsarkakan bayi, ya kuma ba mu albarkacinsu a wannan rayuwa ta duniya, ya ba mu cetonsu a gobe ƙiyama. Muna tattaunawa ne akan maudu'inmu mai taken suna ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suka yi mana magana akan abin da ya shafi yaƙin Badar da muhimman abubuwan da suka faru a cikin shi wannan yaƙi da kuma makomar musulunci baki ɗaya da take da alaƙa da wannan yaƙi ɗin. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu domin jin ci gaban wannan shiri naku na yau. Akramukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam ala Shams.
Muna muku barka da zuwa a wannan mahalli naku mai albarka. Muna taya ku murna da waɗannan ranaku masu albarka.
Barka ka dai, Allah ya maimaita mana wa Shams.
Ya Allah. Gafarta malam, a zaman da ya gabata a shi wannan maudu'i ɗin namu na ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai, zahiri su malam sun gama tattaunawa akan abin da ya shafi shi wannan yaƙi ɗin na Badar. Idan su malam ba su da wani ƙarin bayani ga masu kallon mu, insha Allah su malam za su iya ɗorawa a matsala ta gaba ko mu ce yaƙi na gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. والسلام عليكم، أسعد الله أيامكم ولياليكم وتقبل أعمالكم.
عليكم السلام.
Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, mai iya cewa muhimman abubuwan da suke da alaƙa da yaƙin Badar daidai gwargwado mata yassara mun yi ishara da nuni ya zuwa gare su, wanda za mu yi shimfiɗa na shiga yaƙin Uhud.
Na'am. Na'am. Na'am.
Illa kafin nan, a zaman da ya gabata na yi ƙoƙari ya zama natija da yaƙin Badar ya haifar, wanda babu shakka a ɗan zantukan da muka yi zai bayyana a gurin masu kallo cewa wane irin tasiri da natijoji yaƙin Badar ya zama cewa ya haifar.
Na'am.
Ɗaya daga cikin abin da zai bayyana shine cewa a Qurayshawa babban abin da yake gabansu ya dame su shine rayuwarsu ta wannan duniya ɗin, da kuma kiyaye waɗannan anawin, waɗannan mukamai ɗin i'tibariya in sahhat ta'bir a cikin al'umma.
Na'am.
Wanda yaƙin Badar ya haifar musu da matsala ta yadda duk waɗannan abubuwan da su ne suka dame su, to yaƙin Badar ya haifar musu da alamar tambaya na cewa anya ko waɗannan abubuwan da suke muhimmai a gurin Ƙuraishawa za su ci gaba da wanzuwa ko ba za su ci gaba da wanzuwa ba. Ta yadda za ka iya cewa yaƙin Badar ya girgiza dukkan waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am.
Ɗaya daga cikin abin da za ka iya cewa ya girgiza musu shine kasuwancinsu da tattalin arzikinsu. Tunda wanda tare da cewa kayansu sun tsira, amma tare da haka suka dage sai sun tafi Badar saboda su isar da saƙon kar a ƙara yi musu haka. Sai ya zama kayan nasu sun tsira, amma kuma sai ya zama yanzu wannan hazima da wannan rashin nasarar da suka samu, to gara a ce ta waɗancan kayayyakin ne da aka ƙwace. Saboda yanzu wannan zai janyo cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da al'umman musulmi, za ka ce yanzu wannan hanyar kasuwancinsu tana ƙarƙashin su yanzu fi'lan.
Na'am.
Ƙari akan wannan, ƙima da darajarsu da mutuncinsu da duk wani abu da suke tunƙaho da shi yanzu yana ƙarƙashin alamar tambaya. Wannan zai zama ƙimarsu ta zube.
Na'am.
Wannan yasa babu shakka a bisa ƙa'ida ta lissafi ta hankali, dole suna da buƙatar su yi wani abu da za su dawo da duk abin da suke ganin cewa sun rasa.
Na'am.
Wanda yanzu ta kowace irin fuska zai sama musu abin da suke gani a matsayin nasara. Saboda haka yanzu lissafi da bin ƙwaƙwafi na ya za su shirya mayaki zai ƙaru.
Na'am.
Wanda yanzu wanda suka fita a wancan sun ga natijar da ya ba da. Wanda kuma a bisa ɗabi'a ta rayuwa a duniyar masu hankali za su yi ƙoƙari su ɗauki darussa na ya aka yi suka kasa cin nasara.
Suka samu rukushi.
Suka samu rukushi. Da yake ɗaukar darussa kala biyu ne. Akwai wanda zai ɗauki darussa yakan kalli dukan shamilin abubuwan da suka auku ne sai ya tattara ya ɗauki darasi. Wannan shine ɗaukar darasin mai hankali. Mai hankali yakan tattara dukan abubuwa ne, sawa'un waɗanda suke a kan shi ko kuma suke gare shi, bisa la'akari da janibobin kowane ɓangare na abin da ya auku ya ɗauki natija mai kyau. Wannan shine mai hankali. Masu ɗaukar darasan da sun yi alaƙa da na Ƙuraishawa, ɗaukar darussa ne na nawa kawai.
Na'am.
Da farli da kau da kai akan komai illa menene yanzu zan yi wanda zai kai ni ya zuwa ga nasara da hadafi. Wanda ma al'asafi shadid za ka ga fil ammil agalab, musamman al'ummarmu, za ka ga fil ammil agalab ba kowa yake ɗaukar darasi da surar da na faɗa ta farko ba.
Ta game gari.
Ta game gari. Mafi yawa yakan ɗauki sura ne da kace ka annahu shine daidai. Saboda haka yanzu menene ya hana shi? Wannan ga masu ɗaukar darasi, wanda wani lokaci za ka ga a rayuwarmu wasu ba ruwansu da ɗaukar darasi, la su su ɗauka wala wani zai kalli rayuwarsu ya ɗauki darasi. Wanda ƙa'ida ta asasi shine in mutum ya tashi ɗaukar darasi ya kalli dukkan jawanib mabambanta. Kuma kallo na basira, ba kallo na san rai ba. Saboda in mutum ya yi kallon san rai ba darasi yake so ya ɗauka ba. Wannan yasa a duniyan nan duk masu ci gaba suna kallon abubuwa ne ko da ko a baki ba su zo suka fito suka faɗa ba, amma sukan kalle su da surar da nan gaba za su karance su saboda su ɗauki menene Darussa a gurinsu.
Darasi.
Ko da ko yanzu a baki ba su zo suka faɗa ba. Illa kamar yadda a duniya ma akwai waɗanda ba sa ɗaukar darasi ɗin, da'iman sukan maimaita irin kurakuran da suka yi. Almuhimmu, daidai da ƙa'ida ta hankali, dole Ƙuraishawa za su ɗauki darasi.
Na'am.
Illa darasi ne za su ɗauka a mahanganmu ƙayyadadde, daidai da ma'aunan da suna ganin yanzu ya za a yi su ci nasara, ba darasi na game gari ba. Saboda haka menene yanzu zai ya dawo musu da matsayinsu a tattalin arziki, matsayinsu a siyasa, matsayinsu a cikin al'umma, a matsayinsu na wata al'umma babba da ake girmamawa, ake jin tsoronta, ila akirul ƙa'ima. Wannan dole duka su yi wannan lissafi ɗin Lissafin da babu shakka lissafi ne da kuma ƙoƙari na huce haushi,
Ɗaukar fansa.
ɗaukar fansa. Wani abu na farko da za ka iya cewa natijar da yaƙin Badar ya ba da, cewa ya girgiza tattalin arziki da siyasa da matsayi na Qurayshawa. Daidai da ƙa'ida za su yi ƙoƙarin yanzu ya za a yi duka waɗannan abubuwan su dawo da su. Abu na biyu, natija ta biyu, ya ba al'umman musulmi ƙarfi a zuciyarsu, ya dawo musu da siƙa da kansu cewa ashe za mu iya. Ya ƙara ƙarfafa su cewa wannan abin da da ba ma zato ba ma tsammani, ashe wani abu ne da kusa-kusa yake fa. Wanda wannan zai ba su damar cewa su ƙara jure ma abubuwan da za su zo nan gaba. Kuma yaren addini zai ƙara musu imani, zai ƙara musu tabbaci da abin da suke a kai, da imani da ma'aiki, da duk wani abu da zai taimaka musu gurin jurewa.
Na'am.
Wannan nasara ɗin zai zama cewa ta taimaka musu a wannan.
Na'am.
Wannan wani abu ne da yana da mahimmanci, saboda yanzu zai ƙara musu dogaro da kai da cewa menene wani abu ne da za su iya. Abu na uku, ya sa yanzu a duniyance a lissafi na rayuwa a wannan zamanin al'ummar musulmi sun farlanta wani sabon waƙi'u cewa yanzu fa dole a yi lissafi da mu.
Na'am.
Ba wani abu ba ne da za a ce yanzu za a yi lissafi a wannan area ɗin, a wannan mandaka ɗin, ba tare da an lissafa al'ummar musulmi a ciki ba. La wani ƙarfi ne da dole fa a yi lissafi da shi.
Tun ana son ɗaukan matakin da ya shafi wannan muhalli ɗin a lokacin, to akwai buƙata a kalli ƙarfin musulmi a cikin ɗaukar wannan mataki ɗin kenan.
Eh, kaga ƙari akan wannan kuma dama a wancan lokacin har a wannan zamani ɗin zaka ga zamani ne na tahalufi, ƙulla ƙawance. Ƙawance kuma ta ƙarfin soja yana da kima da daraja har a wannan zamani ɗin. Saboda haka waɗannan ƙabilolin da suke kewaye da al'umman musulmi suna da dole su lissafa al'umman musulmi cewa waɗannan da suke galaba a kan Qurayshawa muna da buƙatar mu ƙulla ƙawance da su, ƙawance mabambanta, ta yadda in matsala ta same mu to za su iya kawo muna ɗauki da gudunmuwa. Ƙari akan wannan, maƙiya musulunci da munafukai ma da suke cikin Madina yanzu dole lissafe-lissafen su duka su canza su, cewa ba fa yanda muke tsammani ba ne. Tunda har da masu imani da aka kai bisharar cewa an yi galaba a yaƙin Badar a farkon al'amari, kamar yadda wani ba'alin ruwayoyi yake nuna, ba su gasgata ba. Sai da dai suka ta bayyana cewa wannan wani waƙi'u ne fa da kuna da buƙatar ku karɓi wannan riyal ɗin sabo da ba kwa zato ba kwa tsammani ɗin shi. So balantana maƙiya.
Na'am.
Saboda haka dole zai zama cewa al'ummar musulmi an sanya su a cikin lissafi. Kuma wannan zai ya sanya garuruwa ko mu ce ƙasashe in sa hatta ibir da suke maƙwabtaka da su suka ga suna da buƙatar su ƙulla ƙawance da su.
Na'am. Na'am.
Abu na huɗu da zai iya da ya auku shine ganimar da aka samu za tana da rawa da take takawa. Illa rawa kala biyu. Akwai rawa mai kyau, akwai kuma rawa mara kyau.
Na'am.
Wannan kuma ɗabi'a ce ta duk wani abu da zai auku, musamman wani abu da yana da alaƙa da duniya.
Na'am.
So fil a'ammil aglab dai ba ka tara duniyar annabawa da waliyai ba. So fil a'ammil aglab rayuwa dai ta yau da kullum ire-iren waɗannan abun sai sun bar tasiri kala biyu.
Na'am.
Ga muminai masu imani na gaske, mahangar da za su kalle shi daban. Marasa imani na gaske ko masu dama-dama, Su kuma yanda za su kalli menene al'amarin daban.
Abun daban. Na'am.
Wanda in ka ɗauki muminai za su ce wannan wani abu ne da la aƙalla ganimar yaƙi za ta taimaka musu gurin warware matsalolinsu da suka sha a garin Makka da kuma waɗanda suke cikin Madina ɗin na tattalin arziki.
Mm.
Allah kawai wannan kaga wani abu ne da ya auku sutfa, wani abu ne da ya auku ba a zaton shi, ba a tsammani.
Mm. Ba a lissafa da shi ba.
Illa kawai kuma yana da tasiri a rayuwa ta yau da kullum na mutane, waɗanda ya zama cewa musamman ma ganimomin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya raba ma waɗanda suke yaƙin. Wannan a bisa ɗabi'a daidai wanda ya iya kama mutane da yawa da samun ganima. So wani abu ne da yana da tasiri a rayuwar mutane.
Mm.
Illa tasirin nan kala biyu. Muminai za su ga wani abu ne da ya auku halal malal, za su inganta tattalin arzikinsu.
Mm.
Masu cuta a zuciya za su ga ashe wani abu ne da ana samun abin duniya a ciki, wanda yanzu shi kuma zai zama ya menene ƙarfafa su da tsammanin nan gaba za a ƙara samu.
Na'am. Mm.
Waɗanda ba su zo ba suna da irin wannan lissafin, za su yi lissafin ashe wani abu ne da ana samun abin duniya a ciki.
Mm.
Wannan kuma wata ɗabi'a ce, waƙi'iyya ce, ba ta buƙatar in yi sharhi. Wani lokaci har da ma'abuta addini in suka yi kuskure faɗawa suke yi a cikin irin wannan matsala ɗin.
Na'am.
Zai zama abin da ya dame su wani lokaci za ka ga a zahiri kamar abin lahira ce gaba, amma kuma zantukan da suke fitowa a bakin wasu sai ka ga la waɗannan abubuwan ne na madda na ɗabi'a na mata da ake samu su ne lissafi da hisabin mutane.
Mm. Mm.
Wannan natijar da ya ba da ta huɗu wata abu ce da insafi tana da haɗari.
Mm.
Tana da haɗari insafi. Saboda zai zama wasu yanzu da'i ɗinsu da hamminsu da gurinsu shine wannan abin da aka samu na ganima.
Na'am.
Allah karim, wannan a dunkule wani abu ne da za mu iya cewa a bayanan da suka gabata mun yi ishara da nuni.
Na'am.
Wanda kuma wannan na ƙarshen aya Alƙur'ani tana ishara ga wannan fa. Wannan waɗanda suka je zuwa kama dama Allah ya faɗa a aradar duniya suke nema dama.
Mm.
Wannan abin duniyan ne ya ja su. Wannan bai tsariƙin aula tun da ƙarshe sun samu abin duniya ɗin, wannan zai zama yawon zufa tun da shi suke nema.
Na'am. Mm.
Ƙari akan wannan wani ba'alin masu cuta da zuciya da suke a cikin garin Madina, musamman mun faɗa guri ne da ya tattara mutane mabambanta,
Mm.
masu addinai mabambanta kuma insafi. Saboda haka wasu zai zama cewa ya ƙara ƙarfafa su cewa in dai haka ake zuwa ana dawo akwai buƙatar menene su ma ya zama cewa sun yi musharaka a wannan yaƙin.
Na'am.
Wani a dunkule wani abu da za mu iya cewa khulasa na abin da za a iya karɓa na natijoji da mun yi ishara da nuni zamnan a wancan bahasi ɗin, wanda kuma za su iya zama muƙaddima na yaƙin Uhud.
Na'am.
Cewa mushrikan Makka da wannan matsalar da suka tarar da kansu na rashin nasara da rukushi da hazima, sun lashe takobin sai sun ɗauki fansa,
Mm. Mm.
kuma suna da buƙatar su ɗauki wannan fansar saboda su dawo da martabarsu ta tattalin arziki, ta siyasa, ta rayuwa da tasiri da suke da shi a cikin al'umma a wannan guri ɗin.
Martabarsu. Na'am.
Wannan ne zai ƙara bayyana kuma abin da muka jaddada a zamanmakin da suka gabata cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aya alƙur'ani sun so ne al'umman musulmi ya zama iya abin da za su rage ma mushrikan ƙarfin nan sun rage mishi.
Mm.
Ta yanda ba hasiba shine kama ribatattun yaƙi ba alhaƙu wal insafa a farkon al'amari ba.
Mm.
Saboda wannan ne zai ba da damar cewa wannan karama da martaba ɗin to baya da sauƙi su yi mata shiri na a zo a gani gurin ɗaukowa. In ma za su yi to wani shiri ne da yana cike da menene tsoron kar a maimaita abin da ya gabata fiye da surar da ya zama cewa an karɓi fansa a gurin wasu an dawo da su, wasu kuma an sake su haka. Da a ce Ba a tsaya kama fursunonin yaƙin ba, zai zama natija da tsoron da zai yake zukatansu kafin su sake sabon lissafi yana da yawan gaske.
Mm.
Almuhimmin, mushrikan Makka suka yi shiri cewa suna da buƙatar su yi wani abu da zai zama sun ɗauki fansa.
Na abin da ya faru a Badar.
Wannan na abin da ya auku a Badar.
Mm.
Saboda natijar da yaƙin Badar ya ba da, natija ce da ta ba su mamaki. Kamar yadda Yahudawa da munafukai da suke cikin Madina da kewayen Madina shi ma ya ba su mamaki. Ta yadda matsala ɗin yanzu ba iya matsalar Ƙurayshawan Makka ba ce.
Mm.
La munafukan da su ma dama ba imani suka yi ba, zai zama za su ga cewa yi wannan su ma rashin nasara ne a gurinsu.
Mm.
Yahudawa da suka ɗaukan ma kansu cewa su ne 'ya'yan Allah subhanahu wa ta'ala, dole ire-iren waɗannan abubuwan ya zama cewa sun ba su menene? Sai tsoro.
Mm.
Cewa yanzu ga wani annabi ya zo ya bayyana kuma ya yi menene? Ya tasiri. Wanda kuma ci gaba da irin wannan tasiri ɗin barazana ce a gurinsu.
Na'am.
Wannan yasa suna da buƙatar su haɗa ƙarfe da ƙarfin sa hatta ibir. Illa kowa da gudunmuwar da zai iya badawa. Ta yadda za ka iya cewa waɗannan maƙiyan sai ya zama sun ƙara ƙarfafa Ƙuraishawa da kuma ba su ƙarfin gwiwar cewa suna da buƙatar su fito su ɗauki fansa.
Na'am.
Ta yadda Ƙuraishawa ya zama cewa sun yi shirin yaƙar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ƙara shiri ya za a yi su ɗauki fansa. Wannan rashin nasara ɗin su goge shi, wanda su kuma ɗayan ɓangarorin tunda suna da masalihun da suka yi tarayya da su, maslahohi da suka yi tarayya da su, tunda haɗuwa ce ta maslaha.
Na'am.
Da lissafi ne na duniya.
Mm.
Lissafin duniya kuma za ka ga lissafi ne na masalihu.
Na'am.
Saboda haka mu yanzu wace maslaha suke da ita a wannan Ƙuraishawa su ɗauki fansa? Wace maslaha ce za su yi hasara in Ƙuraishawa ya zama cewa an ci gaba da wanzuwa haka? Wannan ya zama cewa suna da buƙatar su ƙarfafa Ƙuraishawa akan cewa suna da buƙatar su yi wani abu da zai zama cewa an dawo ba iya kawai makana da martaba Ƙuraishawa har da makana su nan ya zama cewa ta dawo.
Mm.
In ka kalli ta ɓangaren al'ummar musulmi, su kuma sauran ƙabiloli da makwabta al'ummar musulmi, wani abu ne da zai zama cewa ya ba al'ummar musulmi tasiri gurin ƙulla alaƙa da su. Ƙari akan wannan, Ƙuraishawa tattalin arzikinsu yana ƙarƙashin haɗari ba na wasa ba.
Mm.
Amma rundunar da Ƙuraishawa suka haɗa, tunda a al'ada mukan bayyana abubuwan da malamai suka faɗa.
Na'am.
Wannan dukiyar Ƙuraishawa da suka tsira da ita ta hannun Abu Sufyan, kamar yadda malamai suka faɗa, dukiya ce da a wancan zamanin tana da yawa.
Mm. Mm.
So tana nan salima, ba abin da ya same ta. Kuma tana tunda sun isa garin Makka, saboda haka duk yaƙin da aka yi bai shafi wannan dukiyar ba.
Makka. Mm.
Wannan ya sa Ƙuraishawan Makka sai suka ga to yanzu suna da buƙatar su ƙulla wata yarjejeniya da ma'abuta wannan dukiya ɗin,
Mm.
ta yadda za a yi amfani da wannan dukiya ɗin gurin ya zama cewa sun samu wani jari na yaƙar al'ummar musulmi.
Mm.
Saboda haka dukiya ce mai yawa, ƙari a kan wannan kuma suna cewa kowane dinari ya samar da ribar dinari ɗaya, wanda yana nuna cewa menene?
Mm. Aƙalla an lunka abin da aka samu ko in ce ake da shi.
An ninka. So zai zama a wancan lokacin wani dukiya ce mai yawan gaske, wanda a lissafe-lissafen yaƙi a wancan zamanin ɗan kaɗan a cikin dukiyar, kamar yadda wasu malamai suke ishara, ya isa ya ba da
Mm.
Abin da za a iya samar da rundunar yaƙi. Ƙari akan wannan, dole suna da buƙatar su nemo taimako, musamman na waɗanda suna da ƙawance da su, ƙabiloli su kawo musu taimako. Da kuma su kuma duk wanda yake ƙarƙashin su zai iya ba da gudunmuwa, ya zama cewa sun ba da gudunmuwa.
Na'am.
A nan ire-iren wannan dama daidai da ɗabi'a zai zama kowa da gudunmuwar da zai bayar. Masu dukiya, masu wani baki na isar da matsalabi, Mawaƙa.
Mawaƙa.
Wannan yasa har da Abu Izza, wanda sun ci ya taimaka sosai sosai malaman tarihi gurin harraka, gurin Motsawa da zaburantar da ƙabilu a kan su yaƙi al'umman musulmi.
Motsa. Na'am.
Kamar yadda malaman suke faɗa, kuma yana cikin waɗanda dama asiran da aka saki a yaƙin Badar.
Kamammu.
Kamammun yaƙin.
In bai ɗau darasi ba.
Yana cikin mushkila ai, saboda shi ɗaukar darasi musamman daga mai irin lissafinsu baya da sauƙi ne. Ba kuma iya wancan zamanin ba, har a wannan zamanin za ka ga masu wannan lissafe-lissafen abin duniya, ko kuma koda akwai lahira a cikin al'amarin al'umman musulmi, za ka ga amma in suka ɗau killace al'amari suka kalle shi da madubi ƙwaya ɗaya ko kuma da ido ɗaya, suka rufe ido ɗaya, wani a bisa ɗabi'a dama ba za su ɗauke darasi ba. To balantana waɗancan da dama ba su yi imani da wani abu mai suna lahira ba.
Na'am.
Masalihu ne na menene? Na duniya.
Shakhsi.
So wanda wasu malaman suna cewa Safwan ibn Umayya ya nuna mishi ya yi musharaka a ciki, ta ji cewa kuma in ya tafi aka tafi aka dawo zai azurta shi, sannan ma a kaddara wani abu ya auku gare shi to zai ɗauka mishi takalifin 'ya'yan shi. So wannan kaga sai ya sa duk ya manta da menene wannan ƙarancin da al'umman musulmi suka yi, musamman ma shi da ana cewa wasu malaman suna faɗa shi ba wani abu yake da shi da ya ba da ba. Saboda haka yana cikin waɗanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa tunda kun riga kun kama su, kuna da buƙatar bai da kuɗi da zai baku, kuma shi ba rubutu ya iya ba da zai koya muku, kuna da buƙatar menene? Ku sake shi.
Ku sake shi.
Almuhimmi dai malamai suna cewa shi ba wani abu aka karɓa a gurin shi ba, kawai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mishi karamci ne.
Karamci.
A dunkule Ƙuraishawa suka fito da shirinsu na kowane janibi da lissafe-lissafensu wanda zai suna ganin ta hanyar shi ne zai zama cewa za su ci nasara. Wannan kama daga ƙarfi, tanadin kayan yaƙi ɗin, adadin mayaƙa ɗin, mata da aka fito da su ta yanda a lissafi za su ce in suna nan ba za su iya guduwa ba, abin kunya ne.
Guduwa.
Da yake mun shiga bahasin za a ga da gaske wannan matan sun hana su su gudu ɗin a farkon al'amari ko ba su hana ba.
Na'am.
Sannan ɗaya daga cikin aikinsu aka samu mace guda 15 waɗanda su aikinsu kawai su rinka tuna musu fa abin da waɗanda aka kashe a Badar na wane wane an yi kaza ila akiril qa'ima.
Don ya zan cewa sun ƙara musu azama da abin da ke alaƙa da wannan.
Azama da ƙarfi, kada ya zama cewa an sake jin kunya.
Na'am. Na'am, gafata malam, gashi kun ɗauko magana amma kuma za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ya zama na cewa kun ɗora inda kuka tsaya insha Allah.
La mushkila malam, mun dawo malam insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne kan asalin maudu'inmu mai taken suna ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai. Muna tattaunawa ne yau akan abin da ya shafi yaƙin Uhudu. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har ya zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramakumullah, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su iya ɗora masu kallon mu inda suka tsaya.
To malam Shamsu, da mun faɗa a bisa ɗabi'a da lissafi na hankali, dole Ƙuraishawa su fito da wani shiri A tsammanin su shiri ne da zai haƙƙaƙa musu nasara.
Mm.
So kama daga mayaka, adadin mutane, kayan yaƙi ɗin, ƙari a kan wannan a tattaro abubuwan da suna ganin za su taimaka, mata da aka fito da su da guda 15 masu ƙarfafa su da tuna musu abin da ya auku saboda kar a gudu, da mawaƙa da masu buga in sa hatta ibir, masu kiɗe-kiɗe da raye-raye, wanda zai zama cewa wani abubuwa ne da suka lissafa cewa wannan zai taimaka musu.
Mm.
Saboda haka akwai masu bushe-bushe da masu dakon giya,
Mm.
wanda ake cewa akwai kusan mayaka 3,000. Wasu malaman suka ce mayaka 5,000 ne.
Mm. Mm.
La zahirin al'amari masu cewa 3,000 ne, ƙara'in da dalilai na tarihi suna taimakon su. Almuhimmu suna da adadi mai yawan gasken gaske.
Mm.
Masu garkuwa a ɗaruruwa ne, waɗanda suke akan dawaki suka ce 200, wasu suka ce 100, masu harbi 100, waɗanda suke akan dawaki 1,000, wasu suka ce la 3,000 ne akan raƙuma, waɗanda suke akan raƙuma 1,000, wasu suka ce la 3,000 ne. Dukansu suna ƙarƙashin kulawa ɗin shi Abu Sufyan ne,
Na'am.
wanda ya zama jagaba bayan an kashe waɗannan waɗanda aka kashe manya-manya ɗin a yaƙin Badar.
Mm.
A wannan fitowa ɗin suka ce akwai Abu Amir, wanda Abu Amir yana cikin waɗanda suka bar garin Madina zuwa Makka lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo.
Na'am.
Da shi da wasu gungun mutane da wasu malamai suke cewa sun kai mazaje guda 50.
Mm.
Me yasa suka bar garin Madina? Saboda ƙiyayya da gaba da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Kuma sun tafi ne su ƙara harraka da ƙara tunzura mushrikan Makka. La kawai a yaƙin Uhud an fito tare da su.
Mm.
Wannan kuma zai zama cewa ya ba mushrikan Makkan damar la aƙalla sanin wasu asirran Madina ɗin.
Mm.
Da gaske ba su san me ya auku bayan yaƙin Badar ɗin ba, amma nau'an ma zai zama suna da masaniya akan ya Madina take.
Na'am.
Daga cikin waɗanda malamai suka ambata kuma a ɗabi'a dole a ambata shi, akwai Wahashi, wanda shi aikin da aka bashi shine ko dai ya kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ya kashe Imam Ali alaihi salam, ko ya kashe shugaba Hamza alaihi salam.
Na'am.
Saboda haka shi yana da muhimma da aiki da aka bashi keɓantacce.
Keɓantacce.
Shi ma damar ba ɗaya daga cikin waɗannan Ƙuraishi suka kashe ba, to ba za su ji cewa
Sun huce haushin abin da aka musu a Badar ba.
sun ɗan rage haucin abin da aka yi musu. So suna da buƙatar ko dai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko Imam Ali alaihi salam, ko kuma shugaba Hamza alaihi salam.
Mm. Na'am.
Wanda a farkon al'amari, a yanda wasu malaman suka ruwaita cewa shi Wahashi ɗin ya gaya musu cewa fa ma'aiki baya da sauƙi fa ya kai ya zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Saboda kaiwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nuna galaba akan al'umman musulmi.
Mm.
So wannan yana nuna sai gurin da ƙarfin al'umman musulmi ya ƙare kafin ya iya samun damar da zai
Kaiwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
kaiwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shugaba Hamza yake cewa tsoron shi yake yi ko a bacci ya tarar da shi.
Mm.
To balantana in ya zama cewa gashi ga shugaba Hamza ɗin. So wani abu ne da ya yi gaba da gaba da shugaba Hamza alaihi salam, wani abu ne da bayi da sauƙi.
Baya da sauƙi. Mm.
Suke cewa illa kawai Imam Ali alaihi salam yake cewa shi ma ba wai kawai gaba da gaba da shi yana da matsala ba, la yakan ɗauki matakan da kaiwa gare shi bayi da sauƙi.
Na wani lokaci zai zama kila ko da gaba da gaba mutum ba zai iya gaba da gaba da mutum ba, amma kila zai iya yin wasu dabarbaru da zai iya cewa la aƙalla ya galaba a kan shi. Ya gaje mushi shi Imam Ali alaihi salam yana ɗaukan matakan da kaiwa ya zuwa gare shi ba iya ta gaba da gaba ba, bai da sauƙi.
Mm.
Wannan yasa wani abu ne da malaman nan suke ta bahasi ya aka iya shahadantar da shugaba Hamza alaihi salam.
Mm.
Da daidai da bayanin cewa la da gaba da gaba ya san cewa ba zai iya kaiwa ga shugaba Hamza ba, bal ma wasu malaman sun faɗa ya ce ko bacci yake yi so tsoron shugaba Hamza alaihi salam yake.
Mm.
Wani abin da yake da alaƙa da mushrikai, wannan a dunkule ba na buƙatar cewa bahasi da gaske runduna nawa ne, adadin kayan sallah. Almuhimmu dai kowa ya sani daidai da lissafin hankali, dole wani shiri da za su yi suna da buƙatar menene? Su ɗauki fansa.
Shiri na musamman. Mm.
Ya ake labari ya isa zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Na'am. Na shirin su kenan.
na shirinsu. Wannan akwai wani abu da wani lokaci mutanenmu sukan yi ta kakkawo shi, wanda kuma na faɗa miraran wata kiraran shi isar da saƙon addini ɗin nan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba akan asasin mu'ujiza insafi ya yi shi ba. Gina al'umman musulmi ba akan asasin mu'ujiza ba ne. Kamar yadda na faɗa miraran wata kiraran, ba ana cewa ba mu'ujiza ba, amma ba mu'ujiza ta yi wannan aikin ba fa. Saboda haka hanyoyi ne na zakiri da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi. Ma'aiki abin da muka yi imani da shi, shi kanshi duk abin da yake so ya sani zai sani fa.
Mm.
Ko da ko muƙaddara Jibril alaihi salam bai zo ya kawo mishi labari ba, in yana so ya sani yana da muƙamin da Allah subhanahu wa ta'ala zai sanar da shi. Wannan kuma ba na tsammanin wani ya zo ya ce Judi kana abin nan, la, madamar an yarda cewa bawa zai iya kusanta Allah ta nafilfili, ya zama jan Allah, Allah ya zama jin shi, ya zama ganin shi, ya zama dankan shi. Wannan wa ma ramaita idh ramaita tana aiki.
Mm.
Illa kawai waɗannan abubuwa ba abubuwa ba ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya gina su akan asasin mu'ujiza ba.
Mm.
Bal ma daidai da wasu ruwayoyi, wasu ilmomin amfani da irin waɗannan mu'ujizoji yana da buƙatar menene? Izini daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Cewa yanzu wannan da ilmomin da ma'aiki zai iya sani da gaibin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi da ire-iren waɗannan abubuwa dai suna da buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai yanzu ya amfani da waɗannan hanyoyin.
Na'am.
So muhimmi shi duk wanda ya karanta tarihin nan karantawa na basira ya sani ba mu'ujiza ta kawo tabbatar da addinin musulunci, ta isar da addinin musulunci ba, la hanyoyi ne na yau da kullum. Ƙari akan wannan, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana so ya ba al'umman musulmi wata hanya ce ta yau da kullum,
Mm. Ya karantar da su kenan.
ya karantar da su ta yanda nan gaba zai taimaka musu cewa duk lokacin da kuke so ku yi wani abu kar ku gina shi akan asasin mu'ujiza.
Musamman la'akari da cewa su ba annabawa ba ne misali, ba kuma wani annabi bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi.
La ba annabawa ba ne, la ba wani ba Jibrili zai zo ya gaya musu ba, ba in za su yi ba mala'iku za su zo su gaya musu ba, mala'ikun nan ko sun zo ba su san sun zo ba malam.
Na'am. Sannan addinin ba ya ƙare ne da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, zai ci gaba bayan ma'aiki mai tsira da aminci.
Yawa kaga so shi mala'iku ma sun zo ba muminan nan ba ganin mala'ikun nan za su yi ba, in ma akwai masu imanin da za su gamsu, in ma sun faɗa mafi yawa za su iya cewa ba gaskiya suke faɗa ba.
Mm.
Wannan yasa ɗaya daga cikin hikimar ma'aiki ya dogara da hanyoyi na zahiri shine al'umman musulmi su gina lissafin su akan waɗannan hanyoyin na zahiri.
Mm.
Nan gaba kuma da wani zai zo musu da hanyoyin mu'ujiza da karama ila akiril qa'ima, wani abu ne da sun sani cewa Allah shi kan shi shugaban tafiyar. To ba akan asasin mu'ujiza ya gina abubuwan nan ba, akan asasin hanyoyi dai na yau da kullum na zahiri.
Mm.
Da gaske Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo mu'ujiza, kuma in Allah ya bashi izini wa ma ramaita ta yi aiki, duk wannan ba wanda yake inkarin su. Amma wasu abubuwa ne da ma'aiki ya gina su akan asasin lissafi na zahiri. Wannan yasa malamai suke bahasi ya aka yi labarin abin da yake aukuwa. Wannan shirin mushrikan Makka ya isa hannun ma'aiki, wanda za ka ce daidai a gurin da hannuna yake kaiwa, muttafaqun alaihi, mutane ne na yau da kullum suka je suka bashi labari.
Mm. Mm.
Allah ya ga dama ya mishi wahayi na kai tsaye, Jibril alaihi salam ya ga dama ya zo ya bashi labari.
Shi kan shi da izinin Allah zai iya sanin me suke shiryawa, amma duka Allah subhanahu wa ta'ala ya bar su a hanyoyi na menene?
Ɗabi'a.
Wannan dai na ɗabi'a da aka saba da su yau da kullum.
Da su kansu kafirai in suna son waɗannan bayanan akwai buƙatar su bi waɗannan hanyoyi ɗin.
Kaga wanda kuma zai yi mana sauƙi a nan yanzu a nan ya zama mu ma in muna so mu san abubuwa mu gina su akan asasin menene? Ya zahiri da wasilai da dalilai na zahiri. Wasu malaman suka ce Abbas shi ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labari.
Mm.
Wanda kaga a bahasin da ya gabata cewa dama Abbas ya yi imani da ma'aiki tun kafin yaƙin Badar, mahanga ta farko da muka faɗa wacce sa'atullah subhani suka tafi akai.
Badar.
Illa kawai ya saje cikin mushrikan Makka salo ne na ya zama yana kai ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labari. Kuma hanyar da muka yi bayani na cewa ba fa akan mu'jiza addinin nan ya ginu ba, wannan yana ishara da nuni da cewa dole ya zama cewa akwai waɗannan lissafe-lissafen. Wannan ya sa ƙarshe da aka kama shi daidai da wannan mahanga ɗin, ya gaya ma al'umman musulmi, ni fa kama ne kawai kuka yi fa, amma fa dama na yi imani. Ya kasa jurewa, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sauri cewa la, yanzu a zahiri za mu yi hukunci da kai, me yake bayan labule wannan ba ma da buƙatar shi, in kai mumini ne, mumini ne inda Allah, amma yanzu a zahiri mun riga mun kama ka ribataccen yaƙi, kana da buƙatar ka ba da menene? Kuɗin fansa. Saboda rashin karɓar kuɗin fansa da karɓar shi a matsayin mumini, wannan yana nuna cewa aikin shi daga Badar ya ƙare.
Mm.
Shi kan shi ya koma cikin mushrikan Makkan ya ci gaba da zaunawa wani abu ne da baya da sauƙi. So akwai buƙata a yi mu'amala da shi irin mu'amalar da aka yi da waɗannan Ƙuraishawa ɗin. Wannan yasa ya ba shi damar cewa yana da buƙatar ya sanar da ma'aiki. Saboda haka ya samu wani mutum Ghafari ya ba shi sako cewa ya kai ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ga shirye-shiryen da aka yi, ga adadinsu, ga kayan yaƙinsu, ga tanadinsu, ga duk abin da suka shirya, ya je isar ma da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Suka ce ya tarar da ma'aiki ɗan saƙon, ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam littafi. Ma'aiki ya ba Ubay ibn Ka'ab yake cewa ya karanta mishi littafi. Wannan bina'an akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gina ma'aiki a kai na ba a san shi da rubutawa ko karantawa ba, wanda mun yi ishara da nuni ya akai.
Mm.
Mun faɗa miraran wata kirarin, in yana so zai iya fa, ba wai ba zai iya ba ne, amma da gangan Allah ya bar shi a haka, ba a ba shi izinin ya rubuta ko ya karanta ba, saboda rufe ƙofar cewa a wasu addinan ya ɗauko musulunci.
Mm.
Ta yadda da an san shi da karantawa da rubutawa yana da sauƙi a ce ya haɗu da Ahlul kitabi ne, su duk suka ba shi waɗannan labaran annabawa da ya zo a Alƙur'ani ila akirul ka'ima, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana sane ya zama cewa bai ba shi wannan izinin ba.
Mm.
So dole yana da buƙatar wani ya karanta mishi ko kuma ya rubuta mishi.
Na'am. Na'am.
Bayan a nan sai yake ce ma mai karantawa ɗin wannan sirri ne, amana ce, yana da buƙatar ya riƙe shi,
Mm.
ba buƙatar labarin da aka isar da shi ya zo mishi mutanen Madina su samu wannan labari ɗin.
Mm.
Wannan ƙa'ida ɗaya daga cikin ƙa'idojin da suke ce ma unsur ɗin sirriya, da mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi a munasaba mabambanta, wanda a nan ma za mu ƙara akadawa a kai nan gaba. Wani ba'alin malamai suke cewa la, wasu mutane ne ba Abbas ne ya ba da labari ba, la wani ba'alin mutane ne daga Khuza'a, ƙabilar Khuza'a, ya zama cewa sun iya ba da wannan labari ɗin.
Labari ba.
Wanda kuma ƙarshe Abu Sufyanu kamar ya so ya gane cewa ya san ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labari.
Na'am.
Wanda Sufwan yake cewa ba mu da matsala in ya zama cewa ma'aiki sun samu labarin shirinmu sun ƙi fitowa, wannan yana nuna la aƙalla ko iya gonakinsu na bakin gari da tattalin arzikinsu za mu iya bije-bije da shi, ta yadda zai zama cewa sun waye al'ummar musulmi sun waye gari sun samu matsala, A tattalin arziki.
Na'am.
Wani a dunkule wasu malaman suke cewa ba abin da zai hana ya zama fa duka Duka biyu ɗin su suka ba da labari.
Biyun.
Ya zama Abbas ya ba da labari, waɗannan mutanen ma sun ba da labari. Illa da yake muna tafiya muna ishara ya zuwa ga abin da yana da alaƙa da rayuwar mu ta yau da kullum, akwai abin da suke kira da unsur sirriya, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a yaƙin Uhud ya yi amfani da shi da yawa, wanda malaman suke faɗa, kuma nan gaba a hankali a hankali zai bayyana. Ɗaya daga ciki shine labarin da ya tarar da shi wanda ya karanta aka gaya mishi ba buƙatar kowa ya ji labari. Me amfanin unsuri na sirriya? Yana da rawa da yake takawa gudan mai yawa a rayuwa.
Na'am.
Illa rawar shi da fa'idar shi in an yi shi a menene, a muhallin shi. Wanda ma al'asafi shadid malam Bahaushe zaka ce bai da wani abu mai suna sirriya. Balma ya kan lissafa sirriya a matsayin menene, munafici. Musamman ma abuci addini ya fi kowa jifan mutane da waɗannan alƙabu ɗin. Ka ce wakilan Allah ne a bayan ƙasa da duk abin da ya shafi aikin Allah yana da buƙatar dalla-dalla a zo a yi mishi bayani. Ban san wani irin falsafa da wani irin mandiki da wani irin tunani ba ne, wanda kuma ma al'azafi shadid za ka gama ba abuta addini da shi. In kana abin da ba su sani ba wai munafuci ne. La wala maulana, kai awa, kai wakilan Allah ne. Allah ne ya ce a zo a baka labari. Ko menene dole sai ka san shi.
Na'am.
La wallah maulana, wata ka'ida ce a duniyar masu hankali da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da duk wani da ya kawo ci gaba a duniyar nan ya yi aiki da ita.
Na'am.
Saboda ba ko menene ake da buƙatar dalla dalla ba mutane sai sun san shi ba. La akwai abin da ko da ko tafiya, muna buga misali tafiya ta mutane, wanda kaga wani abu ne da ya shafi al'umma, amma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kar a faɗa. Hoto balantana abin da ya shafi rayuwar mutum shaksi, rayuwar shi, ko kuma wani aiki da yake da shi da wani da bai da alaka da mai surutu din. So wani lokaci zaka ga mu an mai da shi kamar wata kalma ce da in ana so a tunzura mutum ya fito ya ba da labari. Ya za ana cewa munafiki la akirul qa'ima maulana, ya ce la wallahi kun ji abin da aka yi, ba fa wani abin boyo ba ne. La wallahi maulana, ba ka buƙatar ka suka sa su saka ka ba da labari. Lau ma damar wani abu ne da yana da buƙatar sirriya, duk abin da za a faɗa yana da buƙatar ya ci gaba da wanzu a menene ya sirriya din shi. Malam Bahaushe ya ce zagi bai kare menene bai taho.
Belolo.
Almuhimmin me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da buƙatar amfani da wannan unsuri na sirriya a nan? Saboda fitan labari din zai haifar da matsaloli. Na farko, sanin adadinsu da kayan da suka zo zai wajabta ma al'umman musulmi cewa yanzu muna da buƙatar fa mu zo mu yi shiri, shirin da zai yi daidai da wannan ƙarfi ɗin kafin su zo.
ƙarfin
Munafukai da suke ciki da Yahudawa da suke a ciki duk zai taimaka su san menene shirye-shiryen da al'umman musulmi suka yi, wanda kuma dama mun faɗa sun ƙarfafa menene Ƙurayshawan Makka a fitowa. So wannan zai zama ya ba su damar sanin menene tanadin da al'umman musulmi suka yi domin fuskantar wannan. Ƙari akan wannan, wani lokaci in mutum bai san an san shirin da ya yi ba, to zai zo da shi da wannan shirin da ya yi, amma in ya sani zai iya canza menene Tsari na shirin shi.
Salo.
Ƙari akan wannan zai iya haifar da razani da tsoro a cikin al'ummar musulmi ta hanyar ƙirƙirar menene ƙaryayyaki da kuma ƙoƙarin ƙara ƙarfafa da bunƙasa wannan adadi ɗin, cewa wannan zai ba su damar da zai zama sun isar da sun kawo rauni a cikin zukatan muminai, cewa wannan adadin fa yana nufin kaza, yanzu fa mu da ku mun san cewa ba mu da ƙarfin da za mu fuskance su kaza da kaza da kaza da kaza.
Na'am.
Wannan da abin da yake waƙi'iya ne da abin da ba waƙi'iya ba, wannan duka zai zama cewa sun ƙara menene Rura wutar shi a cikin al'ummar musulmi.
Na'am.
Wanda kuma yana ɗaya daga ciki abin da suke ake kira da yanzu harbin nafsiyya, wanda wani lokaci bal da yawa ya fi wannan yaƙin makami.
Na'am. Haɗari.
Wannan harbi ɗin na ya fi shi haɗari.
Mm.
Bal ma wasu da wannan harbin nafsiyya ake galaba a kansu tun kafin a yi galaba a kansu a yaƙi na makami.
Mm.
Wani abu ne da yana da rawashi da yake takawa, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya rufe wannan ƙofa ɗin.
Mm.
Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ba buƙatar labarin kullum ya shiga garin Madina.
Na'am.
Kawai ya zama daga ma'aiki sai wanda ya karanta saƙon da aka kawo.
Na'am.
Wani a dunkule, mushrikan Makka suka kama hanyar su zuwa Madina. Wani ba'alin malamai suke cewa sun so su ɗauki fansa a kabarin Nana Amina
Mm.
alaihassalam, wanda suna su malaman suna cewa Hindu ta ba da wannan shawarar. La kawai Abu Sufyan da ya kai ma masu tattaunawa suka ce la ba buƙatar a tona kabarin Nana Amina salamullahi alaiha.
Na'am.
Wanda a ƙarshe daidai da abin da hannuna yake kaiwa da bincike su suka tada suka ɗauke kansu a wannan yunkurin cewa la wani abu ne da ba buƙatar shi. Illa yana nuna cewa irin yadda zuciyarsu take suna so ta yi halin ko ƙaƙa sai sun ɗauki menene fansa.
Amsa.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura ɗan saƙo ya sake zuwa ya dubo wannan adadin nasu,
Na'am.
wanda kaga ƙari akan cewa wata hanya ce ta zahiri dai na yau da kullum.
Mm.
Ma'aiki bai wadata da cewa kawai Abbas sika ba ne.
Mm.
La akwai buƙatar a sake tura wani ya sake zuwa ya ƙara tabbatarwa.
Mm.
Saboda wani abu ne da al'umman musulmi suna da buƙatar wata masaniya tabbatacciya da mutum zai iya dukan ƙirji ya ce eh kaza ne, saboda a yi shiri daidai da menene yadda take.
Wannan yanayin.
Bal a yi shiri da hadda bada'il cewa in kaza ya auku to kaza ne.
Mm.
So daidai iliminka akan abu, daidai irin yadda za ka iya shirya mishi da kuma irin yadda za ka fuskance shi da kuma irin yadda za ka iya ƙayyama shi ya ba da ƙayyamawa ta Allah da Annabi.
Mm. Na'am.
Amma in ya zama kana fuskantar wani abu da baka san shi ba, so ka yi nasara akan shi ba da sauƙi.
Na'am.
Saboda za ka fuskanci wani abu ne da baka da masaniya akan shi.
Na'am.
Wannan kuma duk mai kallon rayuwa ta yau da kullum yana ganin yana aukuwa a rayuwarmu.
Mm.
Rayuwarmu ɗaiɗaiku yana aukuwa, rayuwa ta al'umma yana aukuwa, ta ƙasashe yana aukuwa, tsakanin al'umman musulmin ma da suna magana akan abin da ba su sani ba yana aukuwa. Saboda za ka ga wani lokaci musamman masu rigima da shi'anci ba san shi'anci ba. Saboda haka wannan yasa ba su da makami illa su ce kar ka saurari ɗan shi'a, saboda yana fara magana za a gano menene alhaku wal insafu, maƙaryata ne, suna rigima da wani abu ne da nesa ko a kusa ba su san shi ba.
Mm.
So ba zai taɓa yiwuwa su yi galaba akan shi ba. Wannan yasa ba su da makami illa su ce menene ka, saboda rigima suke akan wani abu da su ba karanta shi suka ba, su ba su san shi ba.
Mm.
Saboda haka suna fara magana kawai mutum na ji zai gano cewa menene makaryata ne waɗannan. Alhaqu wal insaf, wannan waƙi iya ce.
Na'am.
Ma'aiki da ya tura wannan ya zo ya ba shi labari, shi ma ya gaya mishi la ba buƙatar labarin a san shi.
Mm.
Wannan shi ma sirriya menene unsuri na biyu a tafiya din. Saboda sanin adadinsu har a guraren musulmai ko banda munafukai da za muka faɗa da Yahudawa, la musulman nan muka yi la'akari da abin da ya auku yaƙin Badar da kuma ɗabi'a al'umma ce masu lissafa abubuwa fa kala biyu ne fa a komai.
Mm.
Akwai wanda in ya tashi zai kalli menene lissafi na zahiri.
Mm.
Na kalla abubuwa sama-sama.
Yawwa, lissafi na zahiri ba ma sama-sama ba. Saboda shi kallon abubuwa kala biyu ne, Malam Shamsu. Wannan da kace sama-sama yana da buƙatar in buɗa.
Na'am.
Akwai mutumin da zai lissafa abubuwa akan asasin imanin shi da Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan in zai yi lissafi akan asasin imani ya fa bambanta akan kawai zai yi lissafi akan asasin zahiri da abin da yake gudana. Imanin shi ba zai hana shi ya kalli waƙi'i da waƙi'i ya ba real da reality ba, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kalle su. Amma kuma imanin yana da rawar da yake takawa ba ta wasa ba a gurin fuskantar waɗannan matsaloli ɗin.
Na'am.
Ɗaya daga ciki.
Na'am, gafarta malam.
La mushkila, hutu za mu tafi, ba matsala.
Na'am.
Mun dawo, Malam Shamsu.
To insha Allah za mu je hutu, in muka dawo sai zama na cewa kun ɗora a wannan nukɗa ɗin. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa a hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan shi wannan maudu'i naku na ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai, inda su malam suke mana magana akan abin da ya shafi yaƙin Uhudu da muhimman abubuwan da suka faru a cikin shi wannan yaƙi ɗin. Wannan lokaci ne naku na sauraron kiraye-kirayenku. Muna ba da afuwa dangane da abin da ya shafi neman a turo saƙonninku da muke dubawa ta hanyar WhatsApp sakamakon matsala da muka samu ta fanni ta wannan janibi. Amma akwatin wayan mu buɗe yake, za ku iya kira na kai tsaye domin ba da gudunmuwarku a cikin shi wannan shiri naku na yau. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramukumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai, Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su iya ɗora masu kallon mu inda suka tsaya.
Wato Malam Shamsu, muna ƙoƙarin cewa wanda aka tura ya ƙara tabbatarwa da ya shirin mushrikai yake, shi ma da ya zo ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar shi daga shi sai shi, cewa ba buƙatar sauran al'umman musulmi su sani.
Mm. Mm.
Mun faɗi ɗaya daga cikin matsaloli, wani ba'alin matsalolin shi ƙari akan wannan ba iya kawai mushrikai ba, la har da su kansu muminai. Shi duk wanda ya karanta tarihi kuma yake kallon waƙi'i da waƙi'iya a yanzu ya san al'umma kala biyu ne. Wannan kuma yana da alaƙa da fahimtar su da abin da suka yi imani a kai. Muka ɗauki fahimta ta addini tunda akan shi muke magana.
Mm.
Akwai mutumin da ya gane addini ne ganewa ta gaske.
Mm.
Abin nan da muke ce ma ala basira yake addinin shi.
Mm.
Abin da Imam Sadiq alaihi salam yake cewa za a iya gusar da tsauni ba a gusar da shi ba. Me yasa?
Mm.
Dalili da hujja ya kawo shi.
Na'am.
So shi ya fahimci addinin nan da kyau fahimta ta gaske. Wani a bisa ɗabi'a in al'amari ya zo zai yi lissafin shi yana amfani da kayan aiki guda biyu ne.
Mm.
Lissafi na hankali da bin ƙwaƙwafin al'amura, ƙari a kan imani da Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Ba zai yi lissafi kawai akan asasin imani ba. La, wannan ba ala basira yake ba, alhaqqu wal insaf.
Mm.
La, duk wanda yake ala basira ne to baya kau da kai daga zahiri.
Mm.
Babban misali ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Ya ga damar ya ce ba ma da buƙatar bibin wannan ƙwaƙwafin nasu, kawai Allah subhanahu wa ta'ala yana nan. La, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba haka yi ba, hanyoyi ya bi na zahiri. So ba zai yi haka kawai a ce da unwanin imani ba.
Mm.
La, yana da buƙatar lissafi da mu'amala da waƙi'u da real da reality kamar yadda yake mishi shiri.
Mm.
Amma ba kuma iya shirin shi ba. La, yana haɗawa da imani.
Na'am.
Saboda shiri ba ko me yake warwarewa ba.
Mm.
Yana da buƙatar yanzu shi la aƙalla mun za mu yi yaren ɗalibai, yana da buƙatar ya sauke nauyin shi.
Mm.
Nauyin shi shine ya kalli zahiri ya gama, daga nan ya yi tawakkali ga Allah, ya bar ma Allah sauran aikin shi.
Mm.
Ba zai yi kawai ya ce na yi tawakkali ga Allah ba bai shirya ba.
Wannan ba sunan shi tawakkali ba, kamar yadda Imam Ali alaihi salam yake cewa Allah kana da buƙatar ka yi shirinka, in ka yi aikin da Allah ya saka shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ka bar mishi na aiki. Saboda haka mumini da ya san addini akan asasin dalili da hujja yana la'akari da abubuwa guda biyu: lissafi na hankali da kuma imani.
Na'am. Na'am.
Imanin shi yana da rawa a ya zai ta'amuli da gogayya. In ya zama ya kai gaya a imanin shi, yanda zai bar ma al'amarin imani majal ya yi aiki a al'amarin shi yana da yawa. In ya zama imanin shi yana da yawa bai kai gaya ba, shi ma haka. In ya zama mai raunin imani ne, shi ma daidai da imanin shi zai yi. Wannan kuma waƙi'iya ce, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba mutane wai ka sa su yi imani iri ɗaya ba. La, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Mm.
Mustahili ne. Kana neman wani abu ne a gurin mutane da ba zai taɓa yiwuwa ka mai da mutane iri ɗaya ba. So dole haka za ka tafi da su, da mai imanin na gaske, ƙolin ƙolin ya kai gaya, da mai dama-dama, da mai tsakiya, da mai rabi, bal har da wanda imanin shi za ka iya cewa ɗaya ne cikin 100.
Mm. Mm.
Wanda kuma a wannan lokacin da akwai su.
Na'am.
Da akwai su. Saboda me ya shigo da su addinin musulunci, me yasa suka fahimci, ya suka fahimce shi ya bambanta.
Na'am.
Wanda dalili da hujja ya kai shi wannan kaga shine zaka yi intizarin ya kai gaya ko kuma ya zama imanin shi yana da yawan gasken gaske.
Mm.
Mutane daban-daban ne shigowarsu addinin musulunci. Kuma ko a yanzu ka lura in ana wani abu, wani shi akwai wanda dalili da hujja ya dame shi, wani shi kuma la akwai abin da shi in an yi an burge shi fa, abin da suke kira da ijab da burgewa, kuma suna da yawa a cikin al'umma.
Mm. Na'am. Mm.
Wani abu kawai za a iya ce kai, wala Allah akwai wanda zai iya cewa iya a ce da wannan adadin na al'umman musulmi sun yi galaba akan Qurayshawan Makka, na karɓi addinin musulunci.
Mm.
Wannan ala basira ya shigo addinin musulunci, la wallah wannan burge shi suka yi ya shigo.
Na'am.
So ba za ka haɗa shi da waɗanda la dalilai ma'aiki ya ba su suka gane ba.
Mm.
Kowace tafiya kuma dole ka tarar da mutane hawa-hawa ne, ba zai taɓa yiwuwa ba a yi musu hukunci iri ɗaya ba.
Na'am. Mm.
Ba zai taɓa yiwuwa su yi mu'amala da abubuwa mu'amala iri ɗaya ba. Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ma'aiki ya sa a ƙara ɓoyewa, akwai waɗanda suna jan adadin, to za su yi lissafi ne, lissafi na zahiri da kuma daidai imaninsu.
Mm.
Daidai imaninsu yana nuna cewa wani abu ne da yanzu su in aka ƙyale su da wannan lissafin nasu na sun shigo musulunci ya burge su, ko kuma kawai sun natsu da shi, ba wai dalili da hujja ya kai su ba, za su ce ba za mu iya tunkara waɗannan mutanen ba.
La taqata lana al-yawma bi Jalut.
Ba za mu iya tunkarar su ba.
Mm.
Saɓanin wanda la zai kalli waƙi'un, zai shirya ƙari akan wannan, ya san cewa la akwai taimako na Allah. Amma taimakon baya nuna mu mu kasa sauke menene nauyin yake.
Nauyin mu.
La wasu ba su jima da shigowa addinin musuluncin ba.
Mm.
Waɗanda aka je da su Badar suka kalli al'amura kuma suke da cikakken imani, wannan za su gane cewa inda za mu iya galaba a Badar, a Uhudun ma wannan adadin bai zai hana menene mu yi galaba a kai ba, musamman ma yanzu mun ƙara ƙara ƙarfi.
Mm.
Kamar yadda mun faɗa, Badar ba iya mu'ujiza ba ce, la aiki na gaske na haƙiƙa ne za ka ce sahabban nan suka yi shi da gaske. Ba a kore taimakon Allah, dama ƙa'ida ce al'umman musulmi in suka yi aikin su Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo musu taimako.
Na'am.
Almuhimmu ɗaya daga ciki cewa ma'aiki baya so ya bar wannan majal ɗin da su kansu banda waɗanda ƙaryayyaki da za a shigo da su, su kansu al'umman musulmi martaba su hawa-hawa ne, kuma waƙi'iya ce, ba kuma har a wancan lokacin ba, har yanzu. Har yanzu al'umman musulmin haka suke, kowa da yanda ya fahimci addinin musulunci da kuma abin da yake burge shi a cikin addinin musulunci. Wannan yasa duk wanda wani abu muƙaddara aikin musulmi ya burge shi ya shigo musulunci, wannan yana nuna yana da sauƙi menene wani aikin musulmai munana ya fitar da shi a musulunci.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan kaga ba hanya ba ce ta shiga addini ba, ba hanya ba ce ta fahimtar da mutane ba. Hanya ta fahimtar da mutane alhaqqu wal insafu, duk da mafi yawan mutane ba sa santa, ita ce hanya menene dalili da hujja.
Mm. Na'am.
Zaka ga su kuma mutane la sun fi son wani abu da Ba irin wannan ba. Wani lokaci zaka ga wani shi har da alfahari yake yi, ba dalili da hujja ya kawo shi ba. Wanda shi bai sani ba, a duniyar masu hankali da lissafi Imam Sadiq yana cewa yana da sauƙi ya fita a cikin wannan abin, kamar yadda menene ya shigo shi, wani abu aka ya burge shi, ana wani abu da bai burge shi ba, me zai yi?
Mm.
Zai tattara kaya aje menene ya koma inda ya fito malam.
Mm.
So shi mutum yana da buƙatar ya gane ne, ganewa kuma ta asasin dalili da hujja. Illa ba zai yi kace kuma kowa sai ya gane ba.
Na'am.
Amma kuma yana da buƙatar a yi taraddadawa. Kana da buƙatar duk abin da ka yi imani a kai ka nemo mishi dalili da hujja na Allah da Annabi.
Na'am.
Wannan akwai buƙatar a yi ta maimaita shi har ya zama ya wayi gari ya zama ruwan dare a cikin al'ummarmu.
Mm. Jiki ga mutum. Mm.
Saboda wannan ne zai baka dama ko menene ka san shi sani na gaske, kuma ka iya mu'amala da shi mu'amala ta gaske.
Mm.
Amma sama-sama wannan yasa kaga a makarantar mu ba wani abu sunan shi mun gada.
Mm.
Wannan yasa muhimman aƙidu a makarantar mu ba maganar ka taso ana yi, sai ka yi tambaya me yasa.
Mm.
Kana da buƙatar kuma a baka dalili da hujja kafin kai imani da su.
Na'am.
Wannan yasa zaka je akwai abubuwa da dama a makarantar mu da ake cewa ba a taƙalidi a ciki.
Mm.
Ko malami ba za ka yarda da ra'ayin shi ba na matsayin shi na malami, ma damar ba hujja da dalili ya baka ba.
Mm.
Me yasa? Saboda ana so ka yi shi ne ka gane.
Mm.
Kuma wannan ne zai iya sa ka iya tabbata, wannan ne zai iya sa duniyan nan ka shiga ko ina baka canza ra'ayi da aƙida ba.
Na'am.
Me yasa? Saboda dalili da hujja ya kai ka.
Na'am.
Amma in ya zama kawai wasu dalilai ne, haka aka haife ni, haka na taso, abu kaza ya burge ni, ila akiral qa'ima, wannan nan da can zaka ji suna faɗa wala ne ma istilahin su dalilan mafarki ila akiral qa'ima. Wannan wasu abubuwa ne da ma menene mai sauƙi mutum ya zama cewa ya fita ko bai fita ba, hisabin shi da lissafin shi akan wannan al'amarin sai ka tarar da shi a duniyar lissafi da hankali da karatu naƙisi ne.
Mm.
Me yasa? Hanyar da ya shigo kenan, hanyar da ya fahimta kenan.
Na'am.
Almuhimmu ɗaya daga cikin wannan, ba kuma ni kaɗai nake yin wannan tahalilin ba, ko na ce tahalilin Judi ne, la ne na faɗa tahalilin malamai ne, illa da gaske wani lokaci zan iya buɗa shi ya shigo ya dace da misdaƙin mu, amma wani abu ne da malaman nan sun faɗe shi fa.
Na'am.
Ɗaya daga ciki akwai wannan.
Mm.
Kuma tun daga yaƙin Badar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai ƙara bayyana, saboda da yawa lissafin da suka yi lissafi ne menene wannan lissafin ne na cewa la kar mu tafi,
Na'am.
in kar a tafi. Da aka zo kama ganima, aka zo kama ribatattun yaƙi, ma'aiki yana gaya musu kar a kama su. Yanzu me lissafin su? In an kama shi za mu inganta tattalin arzikinmu.
Mm.
So ba wani abu ba ne da Allah wani zai ce Judi kana so ka ce a ciki akwai la wala, ɗabi'a ce. Ɗabi'a ce, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce imanin sahabbai iri ɗaya ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Mm.
Amma mutum ya faɗi haka yana ruɗar kanshi ne, kuma ɗabi'an mutane ne, ba kuma iya sahabbai ba. Duk wasu al'umma da suka taru fa ba za ka taɓa cewa imanin su ya zama iri ɗaya ba, fahimtar su ya zama iri ɗaya ba.
Na'am.
La dole a haka za ka tafi da su, da masu kammalallen, da masu yawa-yawa, da masu 50-50, da waɗanda suna ƙasa, da wanda la aƙalla akwai wanda ma kullum an san bai yi imanin ba.
Mm. Mm.
Wannan yasa Allah subhanahu wataala ya gaya man ma'aiki akwai su fa waɗanda a cikin Madina fa maradu ala nifaq, amma baka buƙatar ɓata lokaci akan kansu, saboda wani abu ne da ba za ka iya daidaita mutane ga baki ɗaya ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am. Mm.
Ma damar aka ce al'umma ce, to dole sai an samu wannan. So a haka menene za a tafi.
Na'am.
Wannan yasa ɗaya daga ciki ma'aiki baya so waɗannan masu wannan hisabat ɗin yanzu a shagaltar da su da waɗannan hisabat ɗin.
Mm.
Da wani lokaci ma masu wannan hisabat ɗin in suka yi, wanda imanin shi rabi-rabi ne, shi ma zai ce fa wallahi wannan maganar su fa ku duba ta fa hankali ne mana.
Mm.
Zai ce hankali ne mana.
Na'am.
So kuma ba an da gaske hankali ne, amma kuma akwai wani juzi'i da zai taimaka musu a lissafin da menene ba su same shi ba.
Mm.
To tun farko kada ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shagaltar da su da wannan aiki din. Ba akwai buƙatar wasu abubuwa ɗin ya zama cewa ma'aiki bai buƙatar tafsili dalla-dalla ya ba su labari.
Mm.
So wala Allah wani zai ce Daidai da wannan bayanin da kake yi ba, wannan yana nuna cewa za su shiga wani abu da ba su sani ba. Kalla. Daga nan bahasin shawara da ta zo a ciki.
Mm.
Ma'aiki ya yi shawara da su
Kamar dai a Badar kenan.
kamar yadda ya a Badar. Wannan yasa za ka ga akwai bahasi mai yawa akan shawarar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da su. Cewa me yasa yake buƙatar ya shawara da su?
Na'am.
In ka tattara zance za ka yi khulasa, suka ce saboda ya ba su yanci da walwala.
Mm.
Ba wai za su zo mishi da wani abu sabo ba ne da bai sani ba.
Na'am.
Wannan kuma aksariya al'ummar musulmi shine ra'ayinsu.
Na'am.
Ƙari akan wannan, ma'aiki yana tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma tare da haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bal Allah subhanahu wa ta'ala ya sani in aka zo shawarar nan sai kowa sai ya ba da shawarar shi, da ta daidai da wacce ba ta daidai ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala yana son hakan
Mm. Na'am.
saboda hikimar da take cikin yin haka.
Mm.
Ɗaya daga cikin hikimar da take cikin yin haka, ya zama wani abu ne da ba za a ce ma'aiki ya yanke hukunci a kan shi ba.
Na'am.
Da akwai buƙatar ya zama sauran al'umman musulmi sun yi musharaka a ciki.
Mm.
Idan daidai aka yanke hukunci, ya zama wani abu ne da fa'ida shi da ladar shi da matsayin da za a samu na wannan aiki ya dawo ya zuwa ga menene?
Al'ummar musulmi.
Al'umma gabaki ɗaya. Na biyu, zai zama ma'aiki yana tarbiyyantar da mutane.
Mm.
Ya ake tafiyar da al'amura. Ɗaya daga cikin amfanin wannan, nan gaba bayan ba ma'aiki wani ba zai zo ya ce shi ba zai yi haka ba.
Na'am.
In aka yi magana zai ce ma'aiki ba ya yi.
Mm.
Saboda haka yanda ma'aiki ya zama baya yi, shi ma menene?
Ba
Walakum fi rasulillahi menene? Uswatan hasana.
Uswatun hasana.
Ba zai taɓa gano cewa ma'aiki fa wahayi ake mishi ba fa.
Mm.
Shi ko wahayi ake mishi?
La.
Komin kusancin shi da Allah ko kaɗa'an ba zai taɓa cewa hanyoyin da ma'aiki yake sani ba shi ma irinsu yake da shi ba.
Na'am.
Ɗaya daga cikin hikimar ma'aiki yana so ya rufe wannan hanya, kada wasu su zo masu gudanarwa su fake da bana yin shawara, su zo su yi ta ɗora mutane akan abin da yake menene ba daidai ba, kuma ana magana za su ce sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Yana raye ma an yi mishi ƙaryayyaki.
Mm.
Ina ga abin da za su ce eh shi ya aikata. So zai zama cewa an samar da wata ƙa'ida har duniya ta tashi cewa kawai mai gudanarwa ya yi gaban kanshi.
Mm.
Abu na biyu, shi ma damar kana so mutane fa su ji cewa wannan abin namu ne, to kana da buƙatar ka bar su, ka ba su dama a gurin da ake buƙatar wannan su faɗi albarkacin bakinsu.
Mm.
Wa illa za su rinƙa ihsasin cewa wannan fa ba tamu ba tafiyar mu bace.
Mm.
Ta yadda in aka samu matsala za su ce da ana bari a ba da shawara da ba a samu wannan matsala ɗin ba. Za ka ji ba zai taɓa yiwuwa ba ne al'umma in aka ce sun taru duk cikarsu su iya fahimtar manɗiƙin la ba sa faɗa albarkacin bakinsu. La wannan yana da wata waƙi'iyya ce. Wannan yasa daidai da yadda malaman suke bahasi, musamman duk wanda ya karanta ya zama takhassusin shi fiqhu da usul ne, kuma ya karanta ya ake kafa gwamnatin musulunci a fiqhanci, zai ga cewa menene ma'aiki shi mustahabbi ne wannan shawarar da su.
Na'am. Mm.
Amma ba ma'aiki ba ne fa wajibi ne. Illa kowa la ba zai yi ba. Yana da alaƙa da wanda ƙwararre ne a wannan fanni ɗin.
Mm.
Musamman ma yanzu duniyan nan da ya zama cewa duniya ce ta ƙwarewa tana ƙara ci gaba, ba ko iya ko a abubuwan al'amarin rayuwar duniya wala har a musulunci, musamman makarantar mu.
Mm.
Wannan yasa za ka ga masu karatun addini takhasusat ɗinsu iri-iri ne.
Na'am.
Wane ya ƙware, akwai abin da kowa da kowa zai karanta, abin da ake kira da muqaddimat.
Mm. Mm.
Wannan kowa da kowa zai yi wannan muqaddimat ɗin farko, ba zama yana da masaniya a kowane fanni, wannan kowa yana yi.
Mm.
Amma kuma akwai gurin da nan zai fa ƙwarewa. Wannan yasa za ka ji wannan ya ƙware a fiqh da usul, wannan ya ƙware a Qur'ani, Wannan ya ƙware a falsafar musulunci, wannan ya ƙware a aqida.
Mm.
Kaga masu mai irfani da falsafa tare suke tafiya, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza.
Mm.
Saboda wani abu ne da yanzu addinin duniya na tafiya, har mabahis ɗin addinin suna ƙara menene buɗewa, balantana na rayuwa.
Faɗi.
So shi ɗaya daga ciki kamar yadda malamai suke faɗa, wanda yasa a sha'anin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke cewa wani abu ne ɗaya daga ciki akhlaqi, kamar yadda Shahid Mutahhari yake faɗa cewa wani abu ne da zai janyo cewa al'umman musulmi su samu tabbaci da tafiya ɗin, su ga cewa wani abu ne da
Na'am. Mm. Ya shafe su.
nasu ne ya shafe su.
Mm.
Wanda mu za mu yi fassara ibara ɗin Shahid Mutahhari yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba wani kokonto a gurin al'ummar musulmi cewa yana da ittisali da Allah subhanahu wa ta'ala, dan aike ne da kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake shirya da shi al'amura.
Na'am. Mm.
Ƙari akan wannan, sahabbai akwai bayan Allah da ba sa buƙatar lalle ilalla dole su sai an ji meye mahangarsu.
Mm.
La, ana cewa su yi kawai yi za su yi, ta yadda za ka ce mahangarsu mahangar menene ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce.
Mm.
Wani yasa lokacin ma'aiki yana da wahala a zo shawara ka je Imam Ali alaihi salam ya sa bakin shi. Kuma mutum ya bibiya ya gani mafi yawa guraren ba da shawarar nan baka jin an ce Imam Ali alaihi salam ya yi magana fa, bai buƙata ne. Saboda mahangar ma'aiki ita ce, musamman ma da ya zama ma'aiki yana gaya musu mahangar tashi. So ma'aiki ya riga ya faɗi tashi mahanga, to ba sa buƙatar, bai buƙatar wani ya zo, saboda ya sani kadan wannan mahangar ta ma'aiki wahayi ce.
Mm.
Ma yantiqu anil hawa ne.
Mm.
Wannan al'ummar musulmi suna da tabbaci a kai. Illa kawai wasu za su ga tunda an ba mu dama mu faɗi ra'ayinmu, wannan ba mushkilar menene, mu faɗi ra'ayinmu.
Na'am.
Almuhimmu ya ƙara da muƙaddimar cewa akwai sahabban da su la ba sa buƙatar ma bayan ra'ayin ma'aiki ya zama suna da wata mahanga, saboda haka kawai su me suke buƙata a ce musu su yi.
Na'am.
Illa kawai ya ce duk da haka Allah yana sane ya ce ya shawara da su. Me yasa bahasin za a ce shi kaɗai yake yanke hukunci za ta taso?
Na'am.
Ƙari akan wannan zai kashe ƙwaƙwalen mutane a gurin lissafi da tunani.
Na'am. Gafarta malam, gashi lokaci ya riga ya yi mana hali ne, idan Allah ta'ala ya nuna mana zama na gaba sai ya zama na cewa sun bi malam sun ɗora inda suka tsaya.
La ba mu da gaggawa Malam Shamsu, muna da rai da lafiya, zama mai zuwa.
Muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku. Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau a madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da kuma ni Shamsuddin Abdullahi Talatan Mafara da na gabatar muke muku fatan alkhairi. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku ta lafiya.